Rahmanir Rahim. Karan bana, babi na 7. Sakin ta yi da gudu ta yi birgima ta sauka akan cinyar shi kafin ta yi magana tuni sai bayan ta ranta a nakare ta yi cikin gida. Kai tsaye ɗakinsa ta fada kan gado ta haye ta kwanta tana ta jero ajiyar zuciya. Bayan fitar ta murmushi Awwal ya miƙe ya ci gaba da kintsawa. Sosai kayan suka yi masa kyau ba kaɗan ba, kyan shi da tsarin zuban halittar jikin shi suka ƙara fitowa. Takalmi ya sa sannan ya fesa turare ya ja ƙofar ya nufi cikin gidan don ya ƙara firgita 'yar daren shi. Umma ya tambaya ina take, ta shaida mishi tana ɗakin su, don haka ɗakin ya nufa cikin takun shi mai burgewa. Daga labulen ƙofar ya shiga lokacin tana zaune tana haɗa kayanta a jaka tana faɗin, "Wallahi ba zan zauna ba, gwanda in je ƙauyen mu ya ko in kaiwa inna wani ziyara. In ya tafi na dawo, dan na ci gaba da zama ciwon zuciya ne zai kama ni." Tana maganar tana share hawayenta. Tsayawa yana binta da kallo, san bai ji daɗin tafiyar da take son ta yi saboda shi ba. Motsin shi ta ji ta yogo a gigice ta miƙe riƙe da kayan undies ɗinta da take son sawa cikin jakar. Kan gado ta haye ta miƙe tsaye ta kai ƙarshen bango jikinta na tsama. Wani kallo ya wurga mata wanda ya sa tsigar jikinta tashi, da sauri ta yi ƙasa da kanta. Takawa ya taka shi ma ya hau kan gadon, so yake ya ga me take ɓoyewa a hannunta da ta yi baya da shi. Aiko hakan ne yasa ta sake ɓoye hannun nata a bayanta. Daya lura da gaske ba ta so ya ga abin hannunta, tsayawa yana kallon ta ya ce, "Tunda ba za ki bari in gani ba to sako ki zauna, zan yi magana da ke, kin ji ko?" Ba masu ta sauka ta zauna gefen gadon tana ƙara ɓoye hannunta. Nan ko gurin sauka ba ta san ya ga abin da take ɓoyewa ba. Sauka shi ma ya zauna a kusa da ita. A zabure ta sauka a ƙasan gadon tana bin shi da kallo. Awwal duk yadda yake tunanin lamarin Taslim zai zo masa da sauƙi, abin ba haka ba ne. Duk yadda zai yi wajen ganin ya cire ta a ran shi, amma abin ya tutura. Ita ko Taslim zuwa yanzu ta fara son dan Maliki so na gaskiya da amana, saboda sosai yake nuna mata kulawar shi, shi yasa zuciyarta ta gamsu da shi. In suna waya har ba ta so su daina saboda son shi. Yau ne ta bashi damar zuwa sabon gidan da suka koma, don haka tun safe take hidimar tarbar shi, sai girke-girke take masa. Amma da yake ya samu aiki a Abuja ya sa bai fiye zuwa Kedi ba sai weekend. Shi ma ya Awal ya samu aiki a Abuja, amma ya nuna baya so, ya fi so ya samu a Kedi ta yadda zai kula da gidansu. Momi bata masa ba ta sa a nemar mishi. Shi yasa kusan kullum yana Kedi yana fama da zuciyar shi akan Taslim. Fitowa daga ɗakin da yake training ya ji kamshin girki duk ya cika gidan. Da sauri ya hanyar kicin ɗin dan dama yunwa yake ji. A tsaye ya same ta tana so ya kasa. Tsayawa yana kare mata kallo, kana daga bisani ya gyara murya. Waigowa ta yaɗin tsorace ganin shi ne yasa ta saki murmushi ta ce, "Ya Awwal a kicin?" Murmushi ya fara taka zuwa cikin kicin ɗin yana goge zufar jikin shi da tawul. "Eh, ni ne da kaina, na jikin kaura gidan da kamshi yasa na zo na tunawa a kicin ɗin." Ya karasa maganar sanda ya isa gurin kulolin abincin ya kai hannu zai buɗe. A zabure Taslim ta karasa kusa da shi ta riko hannun shi. Waigowa yana kallon ta yana murmushi, ita ko cikin inda inda ta ce, "Dan Allah ya Awwal kar ka taɓa wayan nan, na baƙona ne, ka bari in yunwa kake ji yanzu zan dafa maka indomi." Maganar ta dariya ta bashi, don haka yana dariyar ya ce, "Ni zaki dafa wa indomi? Ce miki akai ni yaro ne? Wannan wani bako ne da ya fi ni a gurin ki da ba za ki bani abincin na ci ba?" Cikin murmushi ta ce, "Ya Hisham ne zai zo an jima kuma ya ce min a nan zai yi dinner lunch shi yasa." Take yanke annurin fuskar shi ya kauce, zuciyar shi ta shiga tafasa a zuciya ya fuske hannun shi daga nata. Ya juya ya fice daga kicin ɗin. Taslim tsaye tai tana bin bayan shi da kallo tana son ta san me yasa ya fushi. Ganin ta rasa amsa ne yasa ta daga kafada sama ta juya ta ci gaba da girkinta. Awal ko gaban shi bai gani haka ya haura sama ɗakin shi. Kan gadon shi ya faɗa yana huci. "Dole in ɗauki mataki wallahi ya Hisham ba za ka samu Taslim ba. Na sha bar maka abin da nake so amma ba zan bar maka Taslim ba, zan yi duk mai yiwuwa wallahi." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice ya nufi ɗakin umman Taslim ɗin. Yana shiga ya same ta zaune tana kallo. Zuwa ya kwantar da kansa akan cinyar ta ya fashe da kuka. A gigice umma ke tarbar shi me ya same shi. Amma Awwal fafure ki magana, kuka kawai yake ya har da hawayensa. Ashe maza sun iya kirsa. Da ƙyar ta samu ya fara magana cikin kuka. "Umma, kin mun alƙawarin duk abin da nake so in kina da shi ko kina da iko da shi zaki bani." Da sauri umma ta ce tana share hawaye, "Awwalu, na maka alƙawari ko menene buƙatar ka zan baka. Umma, Taslim nake so ki bani na aura." Murmushi umma ta yi dan dama ranar kawai da zai furta take jira dan ta jima da sanin Awwal na son Taslim. "Yanzu akan Taslim ɗin kake kuka?" Kai ya gyaɗa mata gami da cewa, "I umma, in kuma kika hana ni nan gaba rami zaki haƙa ki saka ni." Dariya ta yi sannan ta ce, "Awwal ko ba kai ba. Dama ai kai ne madaurin aurenta, kai ke da ikon ba wanda kake so, don haka ka ba wanda ya dace." Dariya ya ce, "Na fi kowa dacewa da ita umma, don haka na ba kaina. Umma, kin amince?" "Na amince a wani, ko gobe ne ka fito a yi auren ku." Wata kara ya sake game da runguma umman yana mata godiya. Miƙewa ya fice cike da nishaɗi yayin da umma ta bi bayan shi da kallo tana dariya. Yana fita ɗakin shi ya koma ya wanka ya shirya ya fice yawon zaga gari, zuciyar shi fes dan ya lashe takobin zai aure Yasmin ko ba ta son shi. Taslim hankali kwanta ta gama shirya abincin ta mai rai da motsi, ta je ta shirya sa inda ta tanada domin sauke dan Maliki. Wanka ta shiga ta yi ta fito ta tsantsara kwalliya, tana cikin ɗaurin ɗan kwali ne Yusra ta shigo ɗakin cikin murmushi. Yusra ta ce, "To ayawa ta sai ina kuma?"
Cikin dariya Taslim ta ce, "Kin ji ki da wani zance, Dan Maliki ne fa zai zo, shine nake shiryawa." Annoran fuskar Yusra ne ya kauce. Cikin fushi ta ce, "To zan zai zo sai me? Wake wace irin yarinya ce mara jin magana? Uban me zaki da shi da har kike rawar kafar zai zo? Da Allah dakata malama, duk abin da yake yi nisa muke ido nake. Dan Maliki saurayi na yayanki ne zai zo. Shin kina da damuwa ne game da hakan?" Cewar Taslim cikin ɗaura fuska. "Saurayin ki dai, amma ni ba yayana ba ne wallahi." Taslim, baki da zuciya. Ki rasa wanda zaki so wai sai wanda yake taimakon yayarki har ta mutu shine kike so. Sir da ke wallahi. Yusra ta bata amsa tana zubar da ƙwalla. Can ta matse miki, Taslim ta bata amsa game da ci gaba da kwalliyarta. Yusra ficewa ta yi a ɗakin tana kuka, don idan har ta bar Taslim ta aure Hisham, burinta akan shi bai cika ba kenan, dole za ta kawo ƙarshen Hisham da duk ƙarfinta. Yusra hijab ɗinta ta saka ta fice a gidan cikin sauri kamar an biyo ta ko ina za ta oho. Hisham bai iso gidan ba sai da azahar. Taslim murna kamar za ta tashi sama, tun daga bakin gate ta riko shi tana masa sannu da zuwa. Haka suka karasa sitting room ɗin tana da ta tanadar mishi, suna shiga kan cinyar shi ya ɗora ta yana kare mata kallo, ita ko sai murmushi take da ke nuna ta ji daɗin ganin shi. "Baby na, kin kyau sosai," cewar Hisham yana murmushi. Ita ma murmushin ta gami da juya ido ta ce, "Na gode, baby." Tana kan cinyar shi suke ci gaba da hirarsu ta masoya, duka suna cikin shauƙin juna. Awal ne ya dawo gidan daidai lokacin ran shi fes, sai dai tun da ya arba da mota mai ɗauke da sunan Dan Maliki a nurin fuskar shi ya ɓace. Jikin shi har bari yake nufi sitting room ɗin. Wohoho, ran yan maza ya ɓaci sanda ya arba da Taslim zaune kan cinyar Dan Maliki. A fusace ya nufe su, bai yi wata wata bai ɗauke ta da wani mahaukacin mari wanda sai da ta kife a ƙasa. Kwalar Dan Maliki ya sha ya miƙar da shi tsaye ya ce cikin tauna haƙora, "Nan ba gidan bariki ba ne, gidana ne kuma ƙanwata ce. Wallahi daga yau ka sake kula Taslim sai na giyi ta rayuwarka, ka rubuta ka ijiye." A zabar Taslim ta ɗago tana duban ya Awwal farcin nasa. Yana kaiwa nan ya anza Dan Maliki ƙofar ɗakin wanda kaɗan ya rage ya fada, Allah ya tsare. Dan Maliki bai kula shi ba dan yana ganin kulawar bata da amfani, zai turo masa waɗanda za su ƙara masa gudu zuwa lahira. Da haka ficewa ya daga gidan yana huci. Aure ko kan Taslim ya koma ya cire belt ɗin shi ya shiga naɗa mata na jaki. Tun tana ihu har ta zo ta kasa ihu, Umma ce ta jiyo ka da ƙyar ta shigo ɗakin tana tambayar me ya faru. Ba musu ya kwashe yadda ya ganta da Dan Maliki ya faɗa wa Umma. Aikan ya aune Umma ta rufe Taslim da naushi kai ka ce Roman Reigns. Tuni bakin Taslim ya fashe yana jini, da ƙyar Awwal ya hana dukanta da hannun da take yi. Nan suka bar ta ko motsi ba ta yi sai ido da take wurgawa. Dan Maliki na kan hanyar shi ta zuwa gida wayar shi ta shiga ƙara da kamar kar ya ɗauka, amma ganin mai kiran yasa yayi fakin ya ɗaga wayar. Tun kan ya magana aka ce daga ɗayan ɓangaren, "Duk wasu takardunka na kammala karatu ka zo mana da su yanzu." Hantar cikin shi ce ta kaɗa, baki na raya ce, "Okay sir." Jiki ba kwari ya isa gida ya kwashi takardun ya je ya kai. Dependent results ɗin shi duka a buƙaci yayi, wayyo abin kunya. Haka ya shiga ware ido ya rasa abin yi, kunya ta ba ta kama shi. Duk wani results ɗin shi ya kasa bayyana nashi ne, duk amsoshin ya kasa amsa su. ID card ɗin shi suka buƙaci ya ba su, sannan suka shaida mai sun dakatar da shi har zuwa su gaba bincike. Wayyo Allah, Dan Malik rasa inda zai sa kan sai take yanke rasa natsuwarsa, da kar ya miƙe ya fice daga cikin ofis ɗin. Awal da Umma falo suka koma, inda Awal ya ce, "Umma, ya kike ganin za a yi da Taslim? Ni fa ina tsoron gaba wallahi. Na baka umarni ka gayyato duk wanda za ka gayyato, rana ita yau Juma'a za a ɗaura muku aure." Tsintar kan shi da jin bai san auren Taslim ɗin, hasali ma ta tsanarta yake ji a zuciyar shi, amma ba shi da zaɓin da ya wuce sa Umma farin ciki. "To shikenan Umma, zan turo a zo a yi a gama." Albarka sosai Umma ta sa mishi wacce ta yi masa daɗi ba kaɗan ba. Yusra ce da ƙawarta gidan ta fes, sai ka ce ba ita ce ke kuka ɗazu ba. Mace ne mata Taslim ba, ta ci gaba da harkokinta har dare. Taslim na kwance a sitarin ta kasa tashi saboda tsamin da jikinta ya mata. Awal ne ya shigo sitarin ɗin da ya ga ko ta fice kwance take har yanzu. Don haka tsaki ya fice ba tare da ya kula ta ba. Taslim ba ta iya fitowa sai washe gari. Daga Umma har Yusra ba wanda ya nuna ya ganta bare a yi mata sannu. Tana ɗingishi ta shige ɗakin su taila ta faɗa ta shiga wanka, ran tana mata zafi. Shi ko Awal tun safe ya tafi ƙauyen sai ya sanar da su batun auren sa sati mai zuwa. Daga can Abuja ya nufa ya sanar da Momi. Ta yi murna sosai, haka shi ma Ammar ya yi murna. Taslim fushi take da kowa a gidan, shi yasa ba ta masa magana, su ma kuma ba su kula ta. Dan Maliki ta kansa yake yi domin ma'aikatar su ta buƙaci da ya dawo musu da duk abin da ya mallaka saboda da results ɗin sata ya same su. Kuka ake har da hawaye don bai san yadda zai yi ba. Taslim take ƙoƙarin kwantar masa da hankali in suna waya, shine damuwar shi ke raguwa. Umma Yusra ta kira sai mata bayanin auren Taslim da Awwal, nan tsananin farin ciki Yusra har kuka tai sosai, tai farin ciki da haka. Momi, kayan lefe na gani na faɗa ta haɗa wa Taslim akwati 24 shaƙe da kayan arziki, sai dai amarya ce kar ta sa wanda su sun siya tun a Moscow, za su ba Taslim ɗin da kansu. Mamaki abin ya ba Momi da ta tuno zamanin da ake ciki sai ta daina mamakin. Yan uwa na nesa da na kusa duk sun fara hallara saboda gabatowar bikin. Taslim ganin baki na zuwa gidansu sosai abin yake ɗaure mata kai, kuma ta ki tambayar kowa ko me ke faruwa.
Saboda ba ta son hayaniya ne yasa take tafiya gidan wata ƙawarta 'yar sarki don ta samu sukuni. Awal na Abuja, ba shi da niyyar tahowa Kaduna har sun Momi suka kawo lefe suka koma yaƙi tafiya. Sai ana sauran kwana 2 bikin Momi da Amur suka tilasta mishi tafiya. Dole ta sa ya tafi, amma ba dan yana so ba. Dan ya tsani ya je ya sa Taslima idan shi. Taslim ganin akwatunan lefe sosai abin ya bata mamaki, hakan ya bata tabbacin aure za a yi a gidan. To auren wa shine amsar da ta gaza samu. Da yamma Awwal da Ammar suka iso, aiko kowa ya shiga masa kirari, ga ango ga ango. Taslim wata dariya ta kwashe da ita jin cewa Awwal ne zai yi aure, aiko faɗi take dan karashe Fir'auna ne zai yi aure, wallahi matarsa ta bani bakin mugu a zalimi, wallahi har tausayin matar ya fara kama da dan na san sunanta Sorry. I'm sorry for you, Taslim. Awwal na zaune cikin ɗakin sai yana buɗe wani akwati da ya jima ijiyewa a ɗakin. Kayan ciki ya fito da su, panties da bra ne ciki a ciki, kallo ɗaya zaka masa kasan ba na Najeriya bane. Rike yake da bra guda ɗaya yana juyawa yana tunanin ta yadda zai iya ba Taslim su ta saka. Bai ma sani ba ko za su yi mata, sai yanzu ya da na sani biyewa Amar gurin siyan su tun suna makaranta. Amar ne ya shigo ɗakin, ganin Awwal riƙe da bra ne ya sa shi dariya, cikin dariya yake faɗin, kai haba abokin, tun yanzu. Tsaki Awwal yayi ya ce, kai faɗan iska ne, ni wallahi na rasa yadda zan ba waccan mara kunyar yarinyar wannan kayan, ni ka haɗa ni da jidali wallahi. Dariya Amar yayi sannan ya ce, wayyo garin daɗi na nesa, ai har na kosa bikina da Yusra ya zo. Wallahi da kaina zan ma sa mata dan in tabbatar da ingancin kayan da na siyo din. Baki guda Awwal ke kallon Amurka na ce, lalle kunya ta ratsa ka, tunda har zaka dube ni ni sirikin ka kace zaka saya wa Yusra bara. Dariya Amar yayi sannan ya ce, kai kunyar ce ta ratsa ka da yasa ina sirikin ka kake tambaya ta yadda zaka ba matar ka bara da pants. Duka Awwal ya kai masa suna dariya, inda Amur ya ba shi shawara akan ya kira Taslim ya ba ta je ta gwada, in ya mata to, in bai yi ba sai a san yadda za a yi. Yusra Awwal ya kira sannan ya sa ta turo masa Taslim, yana son ganin ta. Cike da farin ciki Yusra ta je ta samu Taslim da ke zaune tana kallo a ɗaki, ta ce mata, ki je, ya Awwal na kira kuma ya ce yanzu yanzu, in kika daɗe balla ki zai yi. Zo ku ji Yusra da ƙarya. Tun kan Yusra ta gama idar da saƙon, Taslim ta kai bakin ƙofa sanye cikin riga mara hannu da wuya mai faɗi wacce ta tsaya daidai cibiyar ta blue, sai wando tiri kwata fin kafar ta, ko takalmi babu. Ta nufa ɗakin ya Awwal ɗin jiki na bari. Tana isa bakin ƙofar, Amar na fitowa, ko lura da shi bata yi ba ta fara ɗakin Awwal, sai ganin ta ya kwatsam cikin ɗakin jikinta na bari. A wilakance ya kalle ta sannan ya yi tsaki ya ce, dan jakanci irin naki shine zaki shigo ba sallama? Dalla ba take sallama, wawiya kawai. Kan ya karasa maganar ta fice daga ɗakin, ta tsaya bakin ƙofa tana faɗin, salamu alaikum, baki na bari. Da ya ce amin sannan ya bata izinin shiga. Ko da ta shiga rakuɓewa ta daga bakin ƙofar ta ce, ya Awwal, gani. Matsonan ya faɗi cikin ɗaura fuska. Ba musu ta fara jan gwiwa har ta isa gurin shi. Tana zuwa turo mata akwatin ya gaban ta ya ce, duba ki gani, za su yi miki. Ba musu ta buɗe akwatin, ganin abin da ke ciki ne yasa ta zabura ta miƙe ta yi bayan hannunta toshe da bakinta. Wata uwar harara ya watsa mata, da gudu ta dawo ta durƙushe a gabansa. Aya ce ya ce yana watsa mata harara. Ba musu ta fara shiru daga kayan cikin tana kallo har ta gama fitar da su duka. Tana gama ta zuba mishi ido tana jiran ƙarin bayani. Size ɗinki ne? A'a, duk sun min yawa wannan, tace tana rawar baki. A karo na farko da ya kai duban sa kan box ɗinta na ɗan wani lokaci sannan ya dubi bara ɗin, ɗagowa ya dubi fuskar ta dan ya fahimci raina masa za ta yi. Cikin daurewa ya ce, oke, dama ba a nan na siya ba, kuma gashi suna da tsada, ba zai yi na zubar ba, dole bai dar masa zan. Kin ga in na mayar ba tare da na tabbatar da sun miki yawan ba, na cutar da su. So yanzu da kike fara gwada ɗaya bayan ɗaya. Ido ta ware, baki da jiki na bari, ta ce, don Allah ya Awul, ka yi haƙuri, ni ba zan iya gwadawa ba wallahi. Wasu jajayen ido da ya kalle ta da su kan ka ce meye, ta kwashe rigar ta zuwa sama ta mika hannu tana ƙoƙarin balla bara ɗin jikinta. Da sauri ya rintsa idon shi ya juya baya, ita ko bata ma san yayi ba, cirewa ta yi jikinta na bari ta ɗauki bara ɗin ta saka. Daidai ita ne bara ɗin sun mata cif, tana gama sawa saboda rudewa hannu ɗaya a murɗe ta sa shi, sannan gurin bayan bara ɗin ma a murɗe. Da gudu ta je ta sa gaban shi ta ce tana nuna mishi bara ɗin, ya Awul, na saka, ka gani, tunda wannan tamun sauran ma duk sun yi manya ya. A hankali ya ware idon shi ya sauke akan ta, wasu kibiyoyi ya ji suna soke duk wata gaba ta jikin shi. Ita kuwa cike da tsoro ta juya baya don ya ga bayan bra ɗin shi ma. Idan shi ne ya sauka kan hannun da ta sa a murɗe, bai ce komai bai miƙe isa gurinta. Jin ta tai kamar ta jingina da wani abu, a tsorace ta waigo, idan ta ya sauka cikin nashi. Kawai da fuska ta yi gefe, bakinta na motsi amma ta kasa magana saboda numfashin shi da ke sauka a fuskar ta. Hannu ya sa ya kama kafaɗinta a hankali, da sauri ta buɗe ido tana kallon shi. Jiya ta yayi ta juyo bayanta sannan ya kama maballin bra ɗin a hankali ya balle. Da sauri Taslim ta dafa gaban bra ɗin, idan tana zubar da kwalla don ta ɗauka bobs ɗinta zai taɓa. Hannun bra ɗin ya sa hannu ya gyara sannan ya daidaita bayan bra ɗin daga buɗewar ya sa mata maballin. Kan shi ya ɗora kan kafaɗarta ta gefe ya raɗa mata a kunne, kin yi kyau. Rintsa ido ta idan ita ta kosa ya matsa daga kusa da ita. Kan kujera ya koma ya zauna sannan ya ce ba tare da ya kalle ta ba, ki kwashe ki je ki zuba cikin kayan lefen naki.
Rigar ta maida sannan ta ce, "Ya Awul, an yi ban tashi yin aure ba bare har a kawo min lefe. Jibi ne auren mu ni da ke, lefen da aka kawo naki ne, to sai ki shirya." Zaman da baro ta a gurin ta ma kasa magana, kwakwalwarta ta shiga caji. Zuwa can kamar wacce aka tsikara ta miƙe, wata kara ta saki, sannan ta rushe da kuka tana faɗin, "Wallahi ba na son ka, ba zan aure ka ba, mugu kawai, azzalimi, wallahi sai dai ka kashe ni ka kai gawa ta gidanka. Ashe shine dalilin da yasa ka yi wa Hisham cinne a gurin aiki saboda ka samu damar aure na. Wallahi ba na son ka, ko a cikin irin mazan da nake so baka ciki. Ba na ƙaunar ka." Tana kaiwa nan ta juya da gudu ta fice a ɗakin tana kuka. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.